Hamas ta ce za ta ajiye makamanta ne kawai idan an tabbatar da 'yancin Falastinu. Ƙasar Jamus ta soma jefa kayan agaji a zirin Gaza. 'Yar arewacin Najeriya ta lashe gasar Turanci ta duniya a ƙasar Ingila. Al'ummar Zamfara na cikin firgicin bayan sabon harin ƙauyuka 16 da 'yan ta'adda suka kai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr ta Saudiya na son ɗan wasan tsakiya na Manchester United. Jama'a, barkanmu da warhaka, fatan mun wayi gari lafiya. Sunana Mudassir Sani da zan karanto cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaranmu a shafukan da muke da shi: Facebook, YouTube, TikTok, X ko kuma Instagram. Ko kusa www.nurulhaqnews.com. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa ba za ta ajiye makamanta ba sai an tabbatar da cikakken 'yancin al'ummar Falastinu da kuma kafa ƙasar Falastin mai cikakken iko. Sanarwar ta fito ne bayan da ake samun sabbin ƙoƙari na diflomasiyya daga ƙasashen duniya daban-daban domin kawo ƙarshen rikicin da yake daɗe a tsakanin Isra'ila da ƙasar Falastin. A 'yan kwanaki da ya gabata, shugabannin ƙasashen Larabawa sun yi kira da ƙungiyar Hamas da ta dakatar da amfani da makamai tare da miƙa ragamar iko na zirin Gaza ga wata sabuwar gwamnati da za ta wakilci dukkan Falastinawa. Wannan kira na zuwa ne bayan da ƙasashen yamma da dama suka bayyana shirinsu na amincewa da ƙasar Falastin matuƙar za a samu zaman lafiya mai ɗorewa da kuma warware rikicin tsakanin 'yan mamaya da kuma yankin Falastin. A cewar rahotannin daga kafofin diflomasiyya, ƙasashen da suka fi bayyana wannan matsayar sun haɗa da ƙasar Faransa, ƙasar Burtaniya, Canada, inda kowanne daga cikinsu ya nuna goyon bayansa ga mafita ta ƙasa guda biyu, ma'ana two state solution, wato kafa ƙasar Palestine a yankunan da Isra'ila ke riƙe da su, musamman Gaza da kuma yammacin kogin Jordan. Hamas ta yi matuƙar nuna damuwarta kan yadda ake matsa mata lamba ta ajiye makamanta ba tare da cikakken tabbacin kafa ƙasar Falastin mai cin gashin kanta ba. Rundunonin sojojin Jamus ta fara gudanar da aikin jefa kayayyakin agaji da suka hada da abinci da magunguna ta sama a zirin Gaza. Ma'aikatan tsaron ƙasar Jamus da ke Berlin, fadar gwamnatin ƙasar, ta ce ta tabbatar da hakan, inda ta ce jiragen rundunar sojojin sama sun ajiye kunshin tallafi 34 ɗauke da tan 14 na abinci da kuma magunguna. Sai dai a cewar shi ministan tsaron ƙasar Jamus Boris Pistorius, kai tallafi ta sama ba zai iya wani babban tasiri ba domin cire Falastina daga cikin wannan yunwa da suke fama da ita. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, zirin Gaza na buƙatar tallafin tan 62,000 na abinci a duk wata domin mutanen su rayu. Tun a ranar Lahadi makon jiya, Isra'ila ta amince da shigar da agaji ta ƙasa da kuma sama, inda ƙasashe irin su Jordan da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka yi ta jefa kayan agaji ta sararin samaniya. Ana ci gaba da danƙa kayayyakin tallafin a hannun ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da su ci gaba da ayyukan rarraba su. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake cewa WFP ta ce kashi 3 na al'ummar Gaza ba su ci abinci ba na kwanaki, kuma mutane 470,000 suna cikin yanayi na juriyar yunwa mai tsanani matuƙa a cikin zirin Gaza. Idan muka gangaro ƙasa Najeriya, za mu ji cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga sun kai farmaki a ƙauyuka 16 da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane biyar tare da yin garkuwa da wasu da dama. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kutsa ƙauyukan da yammacin ranar Juma'a da safiyar Asabar, inda suka ƙona gidaje da dama kuma suka sace dabbobi da yawa. Wani mazaunin yankin ya shaidawa manema labarai cewa mun ga tsoro fiye da yadda za a iya misaltawa. Sun zo da bindigogi suna harbin iska, suna ƙona gidaje kuma sun tafi da mutane da dama. Ɗan majalisar mai wakiltar yankin a majalisar dokokin jihar ya tabbatar da harin, yana mai cewa ya kai rahoto ga hukumomin tsaro kuma ana jiran matakin gaggawa daga gwamnati. Har zuwa yanzu dai babu wani ƙarin bayani daga rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ko gwamnatin jiha dangane da lamarin abin da ke faruwa. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, bari mu leƙa sashen wasanni, inda za mu ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr da ke Saudiya ta ce a yanzu sun dawo da hankalinsu kan ɗaukar ɗan wasa Bernardo Silva na Manchester City bayan da suka gaza kawo Bruno Fernandes na United. Inter Milan kuwa ta ƙasar Italiya na son siyo tsohon ɗan wasan Manchester United ɗan Ingila Mason Greenwood mai shekaru 23 daga Marseille. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son siyo ɗan wasan Real Madrid na Brazil Rodrigo mai shekaru 24 domin maye gurbin ɗan wasanta na Koriya ta Kudu Son Heung-min mai shekaru 33. Mai sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci.
Sai kuma mu tara zuwa anjima da misalin ƙarfe 8:30 na daren yau domin jin mu ɗauke da sabbin labarai na duniya. A madadin hukumar gudanarwa ta Nura Hakan News da editanmu na wannan rana da ya tattara mana labari ya kuma tsara, Ibrahim Hamisu. Sai Nuruddin Rabi'u Musa Kwankwaso da ya sada ni da ku. Ne Mudassir Sani nake cewa mu tara idan anjima. Mu huta lafiya.